Yau za mu yi magana ne, za mu yi darasi akan abin da ake kira tusar gaba ga mace, ko kuma mu ce fitar da iska ta gaba ko kuma ta farjin mace lokacin jima'i ko lokacin da ta yi wani motsi, ko in tana sallah ta yi sujada sai ta ji iska na fitowa, ko in tana tafiya. To yau a kansa za mu yi wannan lecture ɗin. Daga nan kuma duk wacce take da tambaya akan bayanan da aka yi in bata gane ba, to sai ta ajiye mana a comment, sai mu yi mata bayani. Kuna sauraron wannan bayanin ne daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu akan lafiya ko cututtuka ko wani yanayi da kuka tsinci kanku na damuwa, kuna iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 08060606050. Tusar gaba ga mace matar aure ko budurwa ko bazawara. Ma'ana in aka ce tusar gaba, iska ce za ta dinga ji tana fita ta gabanta fut fut fut, yadda kaman aka san yadda ɗan adam yake yin tusa. To amma wannan kuma ba tusa ce da za a ji wari ba. Dalilan da suke haifar da matsalar tusar gaba ga mace, musamman ma idan tana jima'i da mijinta yayin da ta yi goho ko durƙuso ko wani salo wanda ake yi domin a faranta wa juna tsakanin mata da miji, sai kawai ta ji cikin gabanta na ƙara fut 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 kamar tusa. Kai ka zata ma tusa take yi, amma kuma ba tusar ba ce ba, gabanta ne yake wannan tusar, yake yin wannan ƙarar. A gaskiya da yawan mata suna ɗaukan wannan abun ba wani problem ba ne, amma zan gaya muku gaskiya sisters, a duk matar da ta tsinci kanta a wannan yanayin, zan gaya miki gaskiya, wallahi azim mai gidanki haƙuri yake yana zama da ke kawai, zaman yake kawai yana haƙuri, domin da zarar ya ji ainihin wato gabanki ya yi wannan ƙarar ya fitar da iska, to zai ji wani baƙin ciki a ransa ya kama shi. Kuma in kina tunanin ba haka ba ne, ki gwada tambayan mai gidanki, ki titsiye shi, zai gaya miki, zai gwada miki baya jin daɗi, zai ji baƙin ciki, kuma zai ji baya son sha'awar ki, kuma zai ji kwata-kwata bai sha'awar ƙara kwanciya da ke, sai dai ya yi ta maza kawai, ya daure ya ringa biyan buƙatarsa, amma ba wai dan yana jin daɗi ko gamsuwa can can ba. Yawanci mata na tsintar kansu a cikin wannan yanayin, amma ba su san dalilan faruwar tusar gaban ba, ballantana ma su san hanyar da za su magance matsalar. To ga dalilin da yake kawo tusar gaba, fitar iska ta farji. Na farko, mace ta dinga zama ba wando, ta yadda iska za ta samu damar shiga cikin farjinta. An gane? Ta gangara har wata mahaɗar kunkumi, wata tsoka da ƙashi da yake tsakanin cikin ƙarshen ramin farji da kuma dubura ta kwankwaso. Wannan iskar kan shiga wannan kurmin ramin ta zauna, shi kuma wannan ƙashin wato sai ya kife ta, ya kifa iskar kamar yadda sai ya zama kamar balan-balan kenan, ya rufe wannan iskar da ta shiga. To sai ya zama duk lokacin da mace take tafiya ko take wani motsi ko ta yi goho, sai ya zama wannan kokon sai ya dinga ɗan motsawa, sai iskar ta dinga fitowa but, kuma sai ya sake guntsar wata. Sannan duk macen da ta ga iska yana shiganta, to fa gabanta ya buɗe. An gane? Ta samu buɗewan farji, domin idan gabanta bai buɗe ba kuma naman farjinta a cike yake dim dim tam tam cif cif, to fa iska ba zai yiwu ta shiga gabanta ba. Ana cewa ko a kashe fanka a yi waye, yes, it's good, amma ina so ki gane, idan naman farjinki a cike yake dim dim, an gane, ba rami zuɗuɗu kamar ramin gafiya ba, to ba yadda za a yi iska ya shiga, domin wannan naman da ke wurin ya yi blocking a yadda Allah ya halicci farjin mace. Domin ku da yawan mata ma ba kuma san cewa farjin ku likitan kansa ne, shi da kansa yake magance matsalolinsa. Kun gane? So saboda haka in dai kika ga iska tana shigan ki, to farjin ki a buɗe yake ta yadda iska za ta ringa wucewa ba tare da naman farji yana tare ta ba, kuma ta je ta shiga wannan gurbin ƙashin ya rufe. Daga kin yi motsi sai iska ta dinga fita put put put. Na biyu, yagewar farji lokacin da mace ta haihu.
Ko bayan haihuwa. Idan mace ya zama ta zo haihuwa sai ta ƙaru, kuma sai aka yi kuskure ba a yi ɗinki da wuri ba, ko aka yi ɗinkin bai kyau ba, to sai ya zama dama ai haihuwa takan sa naman mace zazzago, nan ma takan sami injury ta yadda ainihin wato iska za ta dinga shiga direct ba tare da akwai naman da yake tare ta ba. Dan haka ko yaya mace ta yi motsi sai iska ya dinga fita, ko in ta yi goho ko kuma wani salo na kwanciyar aure ita da miji sai ya dinga fita. Na uku shine cuce-cucen magunguna wanda mata suke yi marasa asali da tsari. Akwai matsi na tsari da asali na magani. Kun ga hatta muskin nan da kuke magana a kai, zan yi muku cikakken bayanin gaskiyar al'amari akan muski. Ya ake sa shi, wane iri ake sawa, duk zan yi bayani. Amma a yanzu dai muna magana akan tusar gaba ne. Saboda haka cushe-cushen magani ba wanda likita ya baki ko masani akan harkar lafiya ba kan iya jawo matsala ta tusar gaba. Kwarai ma kuwa. Domin ku sani, shi fa farji tamkar ido yake, baya son bako. Kuma da yawan maganin matsi da mata ke ainihin wato rububin nema yakan biya musu buƙata ne na ɗan ƙanƙanin lokaci. Daga baya kuma in ƙarfin maganin ya ƙare sai wajen ya sake, sai kuma ya lugugwice, ya buɗe fiye da farko. To ta nan kin ga kin ƙara wa farjinki girma, iska sai ta samu damar shiga kamar yadda na yi bayani a baya. Waɗannan kaɗan daga cikin manyan abubuwan da ke kawo wa mata matsalar lalacewar gaba har ya kai ga kaji iska na fita a gaban su put put put. Na huɗu kuma yin istimna'i, zinar hannu ko kuma maɗigo. Idan mace tana yin lesbian, in yayi tsamari to za ta samu wannan matsala. Sannan idan mace tana amfani da hannunta ko saka wani abu kamar kokomba, candle ko wani abu don ta biya kanta buƙata, shi ma yana haddasa wannan matsala ɗin. Kuma yana saka bacteria, domin farcen ki akwai datti makalallu da fatan farcen nan da ke zagaye da farce, wanda ke kuma ruwan gabanki yana wankewa yana shiga, ba za ki iya gani ba, zai shiga bacteria ɗin. Domin a hannun mutum farce da kuke gani shi yake riƙe cuta. Shi yasa mafi akasari a kaso 100 kaso 70 na cututtukanmu daga hannunmu ne zuwa bakinmu. An gane cututtukan da suke kama ɗan adam. So da yawan mata kan buɗe farjinsu, yakan buɗe ta hanyar zurmuka hannu ko saka yatsa da suke a cikin farji don biya wa kansu buƙata, ma junansu maɗigo ko kuma kai da kai. Allah ya sauwaƙe. Na biyar, bushewar farji. Bushewar farji bisa kowane irin dalili kan sa farjin mace wato ya dinga ƙara kamar mai tusa. Idan mace farjin ta yi ƙamas saboda rashin kwanciyar hankali ko wata cuta da take taraраkarta a jiki an rasa magani, to kan sa farji ya bushe, domin wannan ruwan na farji yana tafiya da kwanciyar hankali ne. An gane? Sai na shida, rashin cikar ainihin wato naman farjin mace, kamar yadda na ɗan yi bayani a baya. Idan farjin mace ya motse ya rame, sai ramin farjin ya yi zuɗuɗu kawai kamar ramin ɓera. Dole farjinta ya dinga ainihin wato guntsar iska yana fitarwa kamar tusa. Mafitar magance wannan matsalar ita ce, na farko za ki dinga buɗe cinyoyinki, an gane, daga tsaye, sai ki buɗe ƙafafunki, sai ki dinga tsugunawa kina miƙewa, wanda a turanci ake kiransa up and down exercise. An gane? Kina miƙewa ƙafafunki a buɗe, wato salon motsa jiki na up and down kamar yadda na faɗa kenan, wanda akan yi wa ɗalibai a makarantun sakandare in sun yi laifi ko primary school. An gane? Sai ki yi sau 10 da safe, sau 10 da yamma. Ta haka ne in kina yi kaman akalla na wata guda, za ki fitar da wannan iskar gaba ɗayanta. Za ki fitar da ita gaba ɗaya daga cikin farjinki. An gane? Daga wannan kogon gurbin da yake tsakanin dubura da ainihin wato kunkumi. Sannan sai ki ainihin wato kiyaye dokokin saka wando. In kina da yagewar farji, ki je likita ƙwararre ko ƙwararriyar likita ta miki ɗinki a asibiti. Sannan ki dinga yawan tsarki da ruwan zafi. Shi ma wannan yana taimakawa naman farjin mace cicciko bisa kamalarsa. Bayan haka, ki nemi ainihin wato man habbatu sauda mai kyau. Daga cikin man habbatu sauda masu kyau akwai Mu'ujiza Miracle, akwai habbatu sauda kamfanin Hemani na Pakistan, akwai kuma habbatu sauda na Alhawaj na wanda ake yi daga Misira, Egypt. To.
To saboda haka sai a zuƙi, a nemi sabon sirinji sabo, sai ki dinga zuƙa kamar mil 2, sai ki kwanta ki ɗaga kafafunki sama, sai ki zara wannan sirinjin, sai ki tura wannan man habatu sauda ɗin, amma kar ki miƙe tsaye sai kin kai kamar minti 10 a haka, sannan sai ki tashi ki ci gaba da sabgogin ki. Ko kin je ya kwaranyo, kar ki damu. Wannan zai taimaka miki, duk bacteria da ke ciki za su mutu, zai ciko da naman farji, sa'an nan kuma zai ainihin wato taimaka miki wajen sajewa da wannan iskar da ke gurbin ta kuma fita tare da yin wancan exercise. Kar ku manta, kuna magana ne da Dr. Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar nan na kamfanin magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa mata, ku saurari wannan bayanin da kyau. Idan kina da tambaya akan wannan maudu'in ko wata matsala da ta danganci farji, a shirye nake yanzu in ba ku amsa, insha Allahu rabbul alamina. Ku ziyarci fejin mu kan www.maganiagonaryaro.com.ng don ku kalli yadda muke aikace-aikace da kuma abubuwa na ilimi da ƙaruwa. Sannan kuna iya ziyartar abin nan group ɗinmu da page ɗinmu a Facebook. Ku rubuta Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited, za ku ga group ɗinmu. Kuma kamfaninmu registered ne, komai muna yin sa legally kuma muna yin sa a kimiyyance, ba irin local masu maganin gargajiya ba ne ko Islamic chemist a kantina a kasuwa ba. Muna yin abu mu based on ilimi na likitanci. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.